Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wani gajeren karatu daga shahararren shehin malamin addinin musulunci nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda wannan karatu za mu kawo shi don al'umma su tantance gaskiya game da wasu maganganu da mara kunya tsageren yaron nan da ake kiransa da suna Baffa Hotoro ya fito ya ƙara yi akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi jiya, inda ya fito yaron nan ya yi tsageranci da rashin mutunci ya bayyana wa duniya cewa wai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba abin da yake karantar da al'umma sai bautar shehinnai, yana koya mutane cewa su bauta wa shehinsu ne da sauransu, inda ya kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi mutlakan, ya ce su 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗayansu ma ba magana ta ake ta 'yan bid'a ba ne, kawai magana ake ta kafirai ne, mushrikai. To insha Allahu yanzu insha Allahu za mu kawo muku bayanai wani gajeren karatun da Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda muka sa masa suna take cewa amsa daga Sheikh Dahiru Usman Bauchi zuwa ga Baffa Hotoro akan maganganun da ya yi a kansa. Yan uwa, da Allah a saurara a ji wannan gajeren karatu na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mu ji shin da gaske abin da Baffa Hotoro ya faɗa ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi kira yake ga abauta wa shehunne, saboda haka mushriki ne, kafiri ne, haka ne? In ba haka bane ba to ta za mu ce tabbas Baffa Hotoro ba kawarije ne, yana ɗaya daga cikin mutanen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa su za su zo wanda burinsu su kafirta musulmai, ba sa yaƙar kafirai, ba sa yaƙar arna waɗanda ba musulmi ba, sai dai su yaƙi musulmai. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu bakwa a ji wannan bayani na Sheikh Dahiru Usman Bauchi tukun, sai yan uwa sai ku yi alƙalanci, sai mu biyo da tahaliki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wanda bai san ana saduwa da fadar manzon Allah ba, duk yadda ka faɗa masa ba zai yadda ba. Balle fa wanda yake ake jefa shi a fadan Allah gaba ɗaya, domin dama in ka bi ta hanyar su bayin Allah ɗin, abin da za su fara maka, kai istighfari, ka rabu da shaidan, ka rabu da zunubi, sai su baka salatin annabi, kai salatin annabi, ka shiga fadan annabi. Kana cikin fadan annabi kana masa salati, sai ka ji annabi ya ɗauke ka ya miƙa ka fadan Allah ta inda baka sani ba, sai ka ji kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai wusuli baka sani ba. Wannan shine fa'idan haɗa kai da waliyai. Man yahdillahu fawal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah shi yadda shi shine shiryayye, dan kashanun waliyansa isar da shi fadansa. Wa man yudlil, wanda Allah ya bar da shi, falan tajida lahu waliya. Duk wanda kace waliyi bai yadda ba, bai yadda ba. Kowane musulmi waliyi ne, kowane musulmi waliyi ne, ba wani waliyi wanda kowane musulmi waliyi haka ne mana. Ai kowane malami ma malami ne, ba malamin da yafi malamai. Ai kowane mai kuɗi ma mai kuɗi ne, ba mai kuɗin da yafi masu kuɗi. Ai kowane basarake basarake ne, ba basaraken da yafi masu sarauta. To duk sharrin shedan ne kawai yake daure, sharrin shedan ne kawai yake daure mutane, yake hada su da biya, ya daure su, ya hada su tafiya wajen Allah. Umar la jallahu nuran, duk wanda Allah bai sa masa wannan annuri ba na imani na annabi sallallahu alaihi wasallama, na shiga fadan Allah, ba wanda zai bashi wannan annurin tunda Allah ya hana.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله والله عليم بما يفعلون.
Alimu ma faru. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. Dama in Allah ya yi maganan a yi masa sallah, a yi masa zikiri, a yi masa tasbihi, sai ya nuna maka yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake sama Duk abin da yake ƙasa yana wa Allah tasbihi, ko kai ko kar kai, ana nan ana yi. Sama da ƙasa ana wa Allah tasbihi, ana wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, komai yana wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihan, da yake ba za ku ji abin da suke faɗa wani, shi yasa ba ku aji. Alam tara anna Allah, ya rasulullah, ya ka gani ba ga Allah komai yana masa tasbihi ba? Yusabbihu lahu man fis samawati, duk wanda suke sama, nan an rinjayar da masu hankali, mala'iku kenan. Walar da abin da yake ƙasa, duk komi ne wa Allah tasbihi. Kullum qad wa dairu safatin, yadda kake ganin tsuntsaye suna tashi a sama, suna hada fukafukin, suna rabawa, suna yawo a sama, su ma tasbihi suke wa Allah. Kullum kowanne kad alima salatahu wa tasbihahu. Alima ɗin nan yana iya komawa ga Allah Ubangiji, yana iya komawa ga mai tasbihi. Kullum kowanne bawa daga cikin bayin Allah, kowane abu daga cikin abun Allah yana wa Allah tasbihi. Allah yana sane da tasbihinsa, yana sane da sallar da yake masa. Wannan kenan. In ku alima ya koma musabbihu ne ba musabbahu ba, to sai ya zama kowanne ya san aikin da aka ɗora masa yana yi. Kullum kowanne kad alima ya san salatahu, sallah irin wadda aka ɗora masa, wa tasbihahu, da tasbihin da aka ɗora masa. Kowanne ya san abin da aka ɗora masa yana nan yana yi. Komai yana wa sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shay'in ya'rifu anni rasulullah illa usatal jinni wa usata bani adam. Wato komai ya san ni manzon Allah ne, ya yarda, sai dai kafiran mutane da kafiran aljannu, ko su ma jikkunansu suna yi wa Allah tasbihi ta inda ba su sani ba. Suna yi wa Allah tasbihi, suna yi wa Allah bauta ta inda ba su sani, su ma kafiran. Walahu aslam man fis samawati, walahu aslam man fis samawati wal ɗau'an wa karha. Komi a sama, komi a ƙasa ya sallama wa Allah, sai dai in bai shiga addinin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, yana ibada ce, wato aikin gwamnati ne wanda ba irin wanda ake biya ba. Kamar fursuna in sun fito za su yi wani aiki, to ba a biyan su, in sun gama abin da suke samayar a kulle su. Haka ayyukan da ba na musulunci ba haka suke, ba su da wani amfani. Kad alima salatu wa tasbiha, wallahu Allah alimun, yana sane bima yaf'aluna, abin da bayinsa suke aikatawa.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Walillahi mulku samawati wal ard wa ila Allahi al-masir. Mulku samawati, mallakan sammai, wal ard, da ƙasa, duk na Allah ne gaba ɗaya, nasa ne. Shi ya halicci abinsa, shi yake mallake da abinsa, shi yake da tasarrufi da abinsa, bai rabu da komai ba, yana tare da komai. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Komi yana tare da Allah, Allah yana tare da komai, amma ta inda hankalin ɗan adam ba zai iya ganowa ba. Domin an ce abu yana tare da abu, hankalinka sai ya bayar abun yana zaune a gaban abin ne, ko yana zaune a bayan abin ne, ko kudu da abin, ko arewa da abin, ko ta sama da abin. Duk wannan sun koru ga Allah, wannan abubuwa duk sun koru ga Allah. To amma ma'iyya ta Allah tana tare da komai. Wa huma ku aina ma kuntum wa huma hum aina ma kanu. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa hum aina ma kanu. Duk inda mutum biyu suke, Allah yana nan tare da su. Duk inda uku suke ganawa, Allah shine na hudunsu. Inda huɗu suke, Allah shine na biyar ɗinsu. Inda biyar suke ganawa, Allah yana nan tare da shi ne kai kowa ko ina da ko ina Allah yana tare da komi, ta inda hankalinka ba zai gano ba. Masu tanzihi wai suna cewa in ka ce Allah yana ko ina, yana tare da komai, har kashi kenan, har jini kenan. To sai me? Me kashi, me jini a wurin Allah? Kashi da jinin nan abincin wasu bayin Allah ne, kamar yadda ke cin shinkafa da nama, mala'iku suna ganin sa kaman kashi. Shinkafa da yake da naman nan, mala'iku suna
To alhamdulillah 'yan uwa, Gajeren karatu kenan aka saurara daga shahararren shehin malamin addinin Musulunci kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. ‘Yan uwa, dan Allah mu kau da son rai, a fito a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya. An ji irin karatun da Sheikh Dahiru Usman Bauchi muka kawo gajere ya yi, wanda wannan shine kullum kiran da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake yi. Da Allah, akwai inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce a bauta wa wani shehu? Akwai inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wata magana ta wanda za a ce mushriki ne, kafiri ne? Duk wanda ya ji wannan karatun ya san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi kiran da yake a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a riƙe zikiri, a riƙe zikiri, a riƙe salati, a riƙe istighfari. Wa'annan duk wanda ya riƙe su, wannan ne zai ƙara kusanta mutum ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙara kusanta mutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya riƙe la ilaha illallahu, ya riƙe salatin annabi, ya riƙe istighfari sosai, to Allah ya zai kai shi wani ma matsayi wanda bai riƙe wa'annan zikiran ba, wanda bai riƙe su ba, bai zai kai matsayin da wannan ba wanda ya riƙe wa'annan zikiran ya kai ba. Abin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan yake ta yi, mutane su bi Allah, a riƙe Allah, a riƙe, a yi dinga salati, a dinga hilala, a dinga istighfari. Abin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nuna kenan, a bi Allah, a bi manzon Allah, don mutum ya samu tsarkakar zuciya. Duk wa'anda ya riƙe wa'annan salatin zai samu tsarkake zuciya, ya ƙara samun kusanci na musamman ga Allah subhanahu wata'ala. Abin da kullum kiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Amma wannan yaron mara mutunci, Baffa Hotoro, tantirin fa mara mutunci, bakawarije, ya zo ya ƙara dawowa karo na biyu a jiya a wani karatu yayi da yayi, ya ƙara kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi bautar shehunnai yake sa mutane su yi, ya ɗora mutane akan bautar shehunnai ne kawai. Shine kiran da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake yi. Saboda haka Sheikh Dahiru Usman Bauchi magana ake ba ma ta biɗa ba, kawai mushriki ne, kafiri ne, wa iyazu billahi. Abinda wannan yaron yake faɗi kenan. To ƴan uwa, magana ta gaskiya, wallahi wallahi a fahimta ta, Baffa Hotoro Bakawarije ne, da shi da duk masu irin wa'annan ra'ayin nasa. Ƴan uwa, ku san inda za ku ɗaure mutane, a ku san wajen wanda za ku kai ƴaƴanku ɗaukar ilimi. Idan ba haka ba, wallahi Allah, idan mutane ba sa bincike akan inda za su kai ƴaƴansu ɗaukar ilimi, wallahi za a waye gari ɗanka ya zo yana kafirta ka, yana cewa kai ba musulmi ba ne ba, mushriki ne. Allah ya kyauta. Wannan shine abin da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.